Da Laminu Baban Yara ya je ƙasar Algeria ya yo bara, kuma Allah ya sa an dace an samu. Sakamakon wani rahoto da ƙungiyar Croix Rouge Algerian ta gabatar a jiya na cewa ta taimaka ma talakawan jamhuriyar Niger da taimakon agajin gaugawa na abinci gami da magunguna da aka cika jirage mayya-mayya har guda huɗu. Kuma sa'annan sun haɗi da babban murya cewa sadaka fi sabilillahi. Kenan ko mutum baya jin larabci, in ya ji an ce sadaka ya san abu ne wanda aka ba da shi fi sabilillahi ba dan a sayar ba. Mun
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Mercredi ce, yau arba'a, Mercredi 21 ga wata na 8 Ot miladiya 2024. Na farko dai, kakin in shiga a cikin raddin da nake so yi ma maras dalili, shi na ne a shaidar da 'yan uwa musulmi, 'yan Nijar, 'yan kishin ƙasa, 'yan gwagwarmaya, ku ci gaba da gwagwarmaya. Babu wata matsala. Za mu iya ba da rayukanmu saboda ƙasanmu. Babu wani abu wanda zai sauyawa game da ceton ƙasanmu. Ko ɗaya hankalinku kai ya tashi insha Allah. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Wannan shine ƙarshen magana. Marasa dalili. Kaga shi na yasa an ka ce baka da imani, ba musulmin ƙwarai kake ba, kuma baka da tsoron Allah, saboda ƙarya ba aikin musulmi ce ba. To amma da yake kai dama ba sallar kake yi ba, ko in ce ba sallah kuka yi ba duk gaba ɗaya, saboda dama dai shugaban ku ya haɗi ya ce ga mutane nan ba su tai wurin sallah, kowa ya ga bidiyo ka kun ce ba ku zuwa. Duniya ta shaidi dai ba ku cikakkar sallah. Kenan dama in ba a cikakkar sallah, da rashin imani da ƙeta da hasada da baƙin ciki duka sai sun taru a cikin zuciyar mutum. To Allah ya wanke muna zukatanmu, kuma Allah ya kare muna bakunanmu daga ƙarya. Kaga kayi ma wannan bawa Allah mataimakin shugaban ƙasa mai albarka Ali Lamine Zeine ƙarya. Ka ce ya zo ya yo bara. Kaga wannan sifofi ne na munafunci, kuma sifofi ne na azzalumai. In kana so ka san abin da Ali Lamine Zeine, Prime Minister kin Niger, ya ce, ka shiga a cikin Télé Sahel ko kuma Sahel 24. Ai duk duniyar da kake kana kallon yanar gizo. Kuma su wa'annan wa'anda ke tura maka labaruka daga wurare daban-daban na Niger, ai sun san abin da ya ce, in ma baka sani ba sai su tura maka. Ali Lamine Zeine jarumi ne, kuma cikin fada ta shugaban ƙasa na Alje an ji abin da ya faɗa. Magana ce ta izza, magana ce wadda take nuna ban son komi gare ka, duk abin da zan nema ina neman shi ne ga Allah. A ta a saurara ai, sai a yi hukunci. Niger ta wuce lokacin da za ta zuwa neman taimako. Ai haka kuka yi tsammani, haka kuka yi guri, ku yi tsammanin ko sati biyu ba za a yi ba, za a koma ca da Allah ku taimako mu, mu biya ma'aikata, da Allah ku taimako mu, mu yi kaza. Da Allah ya taimake mu yiwuwa za ta kashe mu, da Allah ya taimake mu mun kasa ɗaukar ɗawainiyar ƙasar Nijar. Duka kun ka ga waɗannan abubuwa har da kunnuwanmu muna ji kuna cewa yaya ne aka wannan mulki. Ba a tahi aka tara mu kowa hannu ba, ba a tahi aka yo bara ba. Kuma ga ana tahiya da mulkin ƙasar Nijar, ba wani mutum wanda ke aiki ƙarƙashin gwamnati wanda yake biyar gwamnati CNSP kuɗi. Yabon gwani ya zama dole, saboda abu ne wanda ku ba ku taɓa yi ba. Duk da tsamar da Nijar take da ita da sarwan ƙasashe waɗanda suke azzalumai ne ba su buƙatar ganin ƙasar Nijar ta ci gaba. Allah bai hana ma Nijar yin abubuwan da suka dace ta yi wanda ya ɗora ma jagororinta akan 'yan ƙasarta. Kuma ana ta yi, kuma mamaki kuka yi.
Ku ci gaba da hitowa kuna haɗin lalakun magunguna na ƙeta da hasada. Muku wannan shine mataki wanda ko da wani lokaci iskale ne, hawa ne ake yi ƙololuwar daraja. Au, ku ci gaba da yi. Mu dai abin da muke muku fata na matsayin ku waɗanda kun ka ce 'yan Nijar kuke, in dai haka nan na 'yan Nijar kuke na gaskiya, to Allah ya shirye ku. In kuma da wasu manuhohi ne kuke a cikin rayukan ku waɗanda da ilimin Allah ba ku shiryuwa, to Allah ka yi muna maganin waɗannan. Allah, Nijar tana ɗauke da adadin mutane miliyan 20 da wani abu. Ya Allah, ka tausaya ma ƙasar Nijar, ka kare ƙasar Nijar daga irin waɗannan makirai maras dalili, karan farauta 'yan siyasa da ire-irensa da suke cikin ƙasashe na duniya, da ire-irensa da suke cikin jamhuriyar Nijar, da ire-irensu da suke a cikin jihohi, suna ƙulla tukku da makirci ga tahiyar ceton ƙasa. Ya Allah, duk inda suke ka tona musu asiri. Ya Allah, duk inda suke ka ƙasƙantar da su. Ya Allah, duk inda suke ka walakantar da su. Ya Allah, duk wanda yake so ya ga tashin hankali da rashin zaman lahiya da bala'i a cikin ƙasar Nijar, ya Allah, ka saukar da tashin hankali da bala'i da musiba a cikin rayuwa ta. Ya Allah, duk wanda bai so ya ga Nijar ta ci gaba, Allah ka maishe shi baya a cikin al'umma. Ya Allah, duk wanda yake so ya ga Nijar ta kaskanta, Allah ka kaskantar da shi a cikin rayuwa ta. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Nijar ta huce bara. Nijar ta yanzu Nijar ce sabuwa, ba Nijar kidda an ka baro baya ba. Eh, irin ta masu maye-maye riguna waɗanda suke hayewa jirage suna tahiya wurin bara. Ka damu mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya ƙeta shi ta ina wurin mi. Nijar ƙasa ce mai izza, ƙasa ce mai kishin kanta. Ka dibi maye-mayen ƙasashe ga sunan na duniya. Ina kaka jin suna zuwa? Ai su wa'ancan wa'anda sun ka wuce, ai bara ne, ƙasƙanci ne suke kan ƙasar Nijar. Ka ɗauki ƙasashe na duniya ka gani, waɗanda suka nuna sun dogara da arzikin ƙasarsu, ina kaka ji ana cewa shugabannin nan su sun tahi? Kawai sai mutum shi ɗauki jirgin shi ta yawon ta ba irin wata Nijar ce ba. Wannan Nijar ce wadda ta dogara da Allah, ta dogara da arzikin da Allah ya yi mata. Haka Allah ya ga dama. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Haka Allah ya ga dama ya aza Nijar bisa wannan turba. In za ka yi haƙuri ka bi hukuncin Allah, kai nuwa da sha Allah, sai ka bi hukuncin Allah a tai tare da kai. In za ka ci gaba da hasada, ina da yaƙini baƙin ciki kusa ya kashe ka. Dan yanzu na an ka fara. Wallahi yanzu na an ka fara. Baƙin ciki da sai ya kashe ka. Dan ho yanzu na an ka fara. Kuma Allah zai ci gaba da taimakon ƙasar Nijar insha Allah, saboda ya ga zuciyoyin 'yan Nijar, kyaukyawan niyya da fatan da suke yi ga ƙasarsu. Allah zai taimake su. Kai ku wanda kake so ka ga mummuna abu a cikin ƙasar Nijar, Allah ya ga zuciyarka. Kuma 'yan Nijar suna nan suna addu'a akan ka, bayyana da ɓoye, don kusan da haka. Sarka Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ka kiyaye mu na ƙasar mu ta Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, kayi an gani an shaida. Allah ka tsare mu na shi, Allah ka kiyaye mu na shi, Allah ka ɗaukaka darajarsa. Akwai mataimakinsa Ali Lamine Zeine, Allah ka kiyaye mu na shi, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka taimake sa, Allah ka taimaki majalisar ceton ƙasa, ministrorin nan gaba ɗaya kaf da gubernar gubernar da suke ƙoƙari domin kawo maslaha ga ƙasar Nijar, Allah ka taimake mu gaba ɗaya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.